A nan gaban bari in baku wani abu da ya faru a wannan masallacin wanda zai shajja a matasa, musamman ga hadda Alkur'ani, dan ɗan sauka kaɗan ne. Akwai mutumin da ya zo, ɗan Maiduguri ne, malami ne sosai na Alkur'ani a halin sunna. Sai muke hira da shi, wannan shekara kusan 20 ne baya muke magana da shi, za su koma an gama tarawihi, sai wani abokin shi ke cewa, "Malam, wannan malamin fa akwai wani abin da ya kamata ku sani game da rayuwar shi, ko zai karfafe ku ku yi hadda." Sai aka ce, "Menene?" Sai ke cewa, "Wallahi kun gan shi, wuta ba ta kona jikin shi." Ka ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Wallahi shi Ahlus sunna ne, amma abin da ke faruwa," ya ce, "malam, ni dai ba na gangancin in sa hannuna a wuta, dan ni na san ban yadda da wannan ba. Amma abin da ya zo ya lura, bisa kuskure ne, wata rana sai wuta ta zuban mishi, wallahi sai bata ƙona shi ba. Me ya faru?" Ya ce ya fi shekara 10, ku ji wannan magana, ya fi shekara 10 yana ƙoƙarin yi haddan Alƙur'ani. Ya ce, "Har yau da nake maka magana ban samu haddan ƙur'anin nan ba, amma ban daina haddan ba." To sai Allah ya masa bushara da wannan rashin guduwan shi da Alƙur'ani. Ya ce kuma kan in fara haddan nan, ni na tabbatar wuta in na taɓa ta yana jin zafi. Ya ce amma daga bisani sai na wayi gari in wuta ya taɓa ne, ce ban taɓa malam, ban taɓa karambanin gigin wai in ji ko ni wani abu bane in gwada taɓa wuta, ce ban taɓa yi ba. Ya ce amma wallahi in dalili ya sa wuta ta taɓa ne, ce wallahi ban jin ina ƙonewa. Ajil bushral mu'min.